Ku danna subscribe kamar haka, sannan ku danna alamar ƙararrawa, domin shi zai ba da dama da zarar mun ɗora bidiyo a ringa sanar da ku. Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana lafiya. Yau darasinmu na yau zan nuna muku yadda za ku canja kala-kalar rubutu a WhatsApp. Ba ma WhatsApp ba, duk wani text message wanda kuke ra'ayi, yadda za ku canza mai kalar rubutu. Wannan hanya ce na rubutu mai burgewa ga masu ra'ayi kenan. Amma kafin mu je ga wannan shirin, in ya kasance wannan shine ziyartar tashar namu na farko, ku daure ku danna mana alamar subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa, sai ku zaɓi all, wanda shi zai ba da dama da zarar mun ɗaura bidiyo a sanar da ku. Idan bidiyon ya burge ku, ku danna mana like, sannan ku share, ku tura ma abokanku a social media. Idan kuma kuna da tambaya, sai ku yi mana comment da ƙasa. Farko abin da za ku yi, inda za ku canza kalar rubutunku a cikin WhatsApp shine, abin da za ku yi da farko, za ku zo ku shiga cikin Play Store ɗinku ne kamar haka. Misali, in kuka shiga Play Store ɗinku, wajen da aka rubuta searching, sai ku zo ku rubuta wannan. Zan ajiye muku link a description: phone keyboard, text font and emoji. Suna da yawa, suna da yawa a Play Store, amma ku yi ƙoƙari ku samu wannan. Zan ajiye muku link ɗin a description ko kuma a wajen comment na farko. Abinda za ku yi farko, sai ku zo ku danna install. Misali, sai ku danna install kamar haka. Bayan ya yi installing, kun ga misali gashi nan yana installing, ba nauyi gare shi ba. Misali, ku daure ku kalli bidiyon har ƙarshe, don shi zai ba da dama ku fahimci abin da nake nufi. Yawwa, gashi nan yana installing, ɗan jira shi kaɗan. Ku ɗan yi haƙuri. To, kun gani ya gama installing. Abin da za ku yi na gaba, sai ku zo ku buɗe application ɗin kamar haka. Idan kuka buɗe shi, kun ga yadda application ɗin yake. Wannan shine fuskan application ɗin, gashi nan yana buɗewa kamar haka. To, idan ya kawo ku wannan fuskan, abin da za ku yi wannan, sai ku zo ku danna ga setting nan daga tsakiya, sai ku danna setting. Zai fito muku da wannan keyboard ɗin, sai ku danna kamar haka. To, daga nan ƙasa ga wasu zaɓuka nan guda biyu, ga wasu zaɓuka nan guda biyu wanda aka bayar. Abin da za ku yi, sai ku danna enable akan na farko, zaɓi na farkon, kun gani step 1, sai ku danna shi. Zai kawo muku wannan, ga wani wuri, sai ku kunna. In kuka kunna shi kamar haka, zai kai ku setting, sai ku je ku zaɓi shi wannan application, wannan keyboard ɗin, ga shi nan a ƙasa, sai ku zo ku zaɓe shi, sai ku kunna shi kamar haka. Bayan kun kunna shi, sai ku je back, sai ku zo step 2, shi ma sai ku danna shi kamar haka, shi ma sai ku zaɓe shi, ga shi nan a ƙasa misali, sai ku kunna shi. To, bayan kun kunna shi, shikenan, kun riga kun saita application ɗin. Abin da za ku yi kawai, sai ku fita daga application ɗin. Bayan kun fita, sai ku je ku shiga inda za ku rubuta text message. Misali, idan a WhatsApp ne, misali kamar haka. Yawwa, misali bayan ka buɗe WhatsApp ɗinka kamar haka, kaga yanzu misali kun ga ai wannan normal rubutu ne. To, ya za ka yi idan kana so ka canja rubutu haka? Sai ka yi wannan wajejen haka. Misali, kun ga gasu nan, ga font nan kala kala. To, ta nan haka za ka canja. In ka gani kamar haka, ka gani yanzu za ka iya rubuta duk abin da kake so. Ka gani ko? Kun gani kamar haka? Ka gani? Gashi nan. Idan kana so ka rubuta wani tsari, ku lura da kyau. Kun gani? Kun gani? To, ta wannan hanyar za ku bi ku rubuta duk irin kalar rubutu yanda kuke so ku kare ku rubutu da wayar ku, ku canza kala kalar rubutu. Kun gani? Yawwa. To, wannan hanya, akwai hanyoyi da dama da za ku bi ku gyara rubutunku ya zama abin ban sha'awa, abin ban sha'awa. Kun gani? To, ta wannan hanyar za ku bi ku yi rubutu, ku canja shi kala kala.
Idan wannan bidiyon ya burge ku, da Allah ku danna mana like, sannan ku tura ma abokanku a social media domin su ma su amfana. Idan kuma ka manta ba kai mana subscribe ba, da Allah ka daure ka danna mana alamar subscribe, ka danna ƙararrawar sanarwa, sai ka zaɓi all. Shi zai bada dama da zarar mun ɗaura bidiyo YouTube sanar da kai. Idan kuma kana da wani ƙarin bayani, ku mana comment ko tambaya. Na.